Domin shi Shehu Ibrahim da'iman wa abadan bin Annabi Muhammad yake. Ba a taɓa ganin Shehu Ibrahim ya kauce wa hanya ta Annabi Muhammad ba. Duk inda ka ga Shehu Ibrahim, to abun gwadaban Annabi Muhammad yake. Dalilin da ya faɗa yake cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. In dai fiyayyen a wato ainihin halitta ya tafiya, to sai in kasance a bayansa. Ma'ana da'iman wa abadan Shehu Ibrahim bin Annabi Muhammad yake, bin bayan Annabi Muhammad yake. Saboda haka wani idan ya je shakiyancinsa can daban, shi da abin da ya gani ne ya aikata daban. Saboda haka abin da kuma Shehu Ibrahim yake a kansa daban. Saboda haka irin waɗannan abin da ya sama muka zo da irin waɗannan abubuwan, muna so a ɗan samu basaɗi na kalamai akan wannan madaba, domin ya zama a ƙara nuna wa mutane wane ne Shehu Ibrahim, kuma ya tafiya Shehu Ibrahim take da Annabi Muhammad, ya kuma Shehu Ibrahim ya ɗora mutane akan gwadaban da za a bi Annabi Muhammad. Domin Shehu Ibrahim shine yake faɗa wa duniya, yake cewa ayan nasu kallul hazla wa qafun Muhammad. Ya ko mutane, kallul hazla, ku bar wasa a yau, wa qafun Muhammadan, ku zo ku bi Annabi Muhammad. To ya wanda yake cewa ba Annabi Muhammad, kuma za a kawo wani abu na saɓani wa Annabi Muhammad, kuma a ce wai ke ɗora mutane a kai? Haka wannan zancen banza ne. To saboda haka ana zuwa da irin waɗannan abubuwa na cin zarafi wa Shehu Ibrahim. Dan mu yanzu a wannan zamanin ba mu san wani mujaddidi wanda ya jaddada soyayyar Annabi Muhammad a duniya irin Shehu Ibrahim ba, ko wanda ya kai saƙon addinin Allah sai Shehu Ibrahim. Ba wani malami wanda yake a duniyar nan wanda ya taɓa shiga fadar shugaban kiristan duniya ya je ya ce ina kiran ka zuwa ga addinin Allah sai Shehu Ibrahim. Babu wanda ya taɓa yin wannan a duniya, wala a imma waɗanda suka gabata ba taɓa jin wannan sai Shehu Ibrahim. Shi ne ya shiga shugaban shiga cikin fadar Kirista na shugaban kiristan duniya Papa Roma, ya zo ya ce ina kiran ka zuwa ga addinin Allah. Kuma Shehu Ibrahim bai fito daga cikin wannan fadar tasa ba, abin da ba a taɓa yi ba tun da aka ƙirƙiri wannan gurin, sai da Shehu Ibrahim ya yi sallah nafila raka'a biyu a cikin gurin dan Allah ya shaida cewa na kawo addinin Annabi Muhammad wannan gurin. Yasa Shehu Ibrahim shi kansa yake faɗa, yake cewa alautul biharu zakiratu wa innani alautul qura wal mudna fal jibala arumu ridal bari lunusrati dinihi wa ubriz lil jil al jadid risala. To kaga Shehu Ibrahim shi ya zo da wannan, ina cewa alautul biharu zakiratu, na hau jiragen ruwa masu tsoron nisa. Alautul biharu zakiratu wa innani alautul qura, na saukarwa alƙaryatu kala kala. Ka koma cikin rihilat na Shehu Ibrahim, akwai rila Kunakiriya, akwai rila Hijaziya, akwai Nailul Mafaz. Duk waɗannan tafiye-tafiye ne na Shehu Ibrahim. Ba kuma wai tafiya ce kawai ta jin daɗi ba, a tafiya ce ta kai addinin Annabi Muhammad, a je a yaɗa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba cikin Kwanakiriya yana faɗa, yana cewa qad ja'a iznun fi siyahatin baha anni asiru aqtafi zawhin ma rafaqani min qawliha al-aminu fa wa aminullahi la amin. Ina faɗar alƙaryatu kala kala. Dattijo irin Shehu Ibrahim, dattijo wanda ya amsa sunan dattijantaka, tsoho kamar Shehu Ibrahim yake yawo da alƙaryatu a duniya, ba don komai ba don ya kai saƙon addinin Annabi Muhammad. Ko da haka ya je alƙaryatu, ya faɗa ya ce na je da Kota Jala, na je Tinka, na je Dalaba, na je Saraya. Duk waɗannan alƙaryatu ne da Shehu Ibrahim. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ba wa addinin Allah gudunmawa, gudunmawa da take mai kyau, wanda ba wani wanda za a ɗauko shi a yanzu kutankwacin sa wanda ya irin wannan sai Shehu Ibrahim. Saboda haka muke son Shehu Marufai waɗannan irin abubuwan, gwanagwanan abubuwan da Shehu Ibrahim ya yi da kuma abin da ya faɗa akan janibi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da irin gwagwarmayar da ya yi a duniya, muna so a ƙara zakkarar da al'umma, a ƙara ɗora mutane akan wannan, domin mutane in ma ba ku san Shehu Ibrahim ba, ku san Shehu Ibrahim. Nan Halifa ya ke faɗa a jawabinsa, yana cewa a Shehu Ibrahim in taku jahilan an wasfihi salni anil akbari, a Shehu Ibrahim hibrun mahirun mutafanninun fil kashfi wal asrar. Nan Halifa yi wannan aka waɗannan baituka. To muna so Shehu Marufa ya ƙara shajja a mutane, a ƙara ɗora mutane, a ƙara nuna musu waye Shehu Ibrahim, kuma me Shehu Ibrahim ya zo ya dasa a duniya a yanzu, domin in ba su san Shehu Ibrahim ba, su san Shehu Ibrahim a yanzu. Yawwa, saboda haka Shehu Marufai fa ya tafaddal mashkur.
Kafin Shehu Rufa'i na jirgin kotu lokacin da ya zo lokacin tafiya, ko bikina ya zo ne wa wannan da kuma.
Eh, ai babu zama.
Na'am.
Ina masu faɗa da
Ahmad.
Duba a wannan.